Shin ɗan uwa, kana so ka magance matsalar hackers masu ƙwacen account na social media? Ka biyo ni a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, zan nuna maka wasu 'yan dabaru da ake yi wajen magance wannan matsalar, ta yadda za a yi ba wani hacker da zai ƙwace maka account ɗinka cikin sauƙi. Ka biyo ni a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe, kada ka yi skipping wani gu, domin hakan zai sa ka fahimci yadda za ka yi wannan aikin. Wanda da zarar ka yi wannan aikin, ina mai tabbatar maka da wuyan gaske, da wuyan gaske an dai ba da sanin ka ba a ƙwace maka account ɗinka na social media ɗinka. Musamman ma Facebook wanda ya zama ruwan dare, kana zaune kawai za ka ga an ƙwace maka social media account ɗinka. Wanda kuma wannan dalilin zan nuna maka shine dalili na farko da zai sa a rinƙa ƙwace maka account a cikin social media, ba ma iya na Facebook kaɗai ba. Kada ka manta da yin subscribing, da yin liking, da yin share na wannan bidiyo 'yan uwanka, kamar yadda ka amfana su ma su gani su amfana. Idan kana da tambaya kai comment, ko ka biyo mana a cikin WhatsApp ka magana, zan maka dalla-dalla insha Allah. Ok, mu tafi cikin bidiyon. Zarar ka shigo cikin Facebook ɗinka kamar haka, ga inda aka sa sidebar guda uku ga su nan a can sama, inda ake tafiya setting kenan, sai ka taɓa su. So da zarar ka taɓa su za su kawo guri kamar haka. Abin da zai faru a nan, sai ka tafi inda aka sa, za mu tafi setting kai tsaye. Setting za ka nemo, sai ka shiga cikin setting, wanda shine mafi sauƙi. Da zarar ka shigo cikin setting zai kai ka guri kamar haka, inda aka sa personal and account information. A ƙasa za ka ga inda aka sa password and security. To sai ka taɓa akan password and security ɗin nan. Da zarar ka taɓa, za ka ɗan jira shi zai buɗe maka a nan gurin kamar haka. Abu na farko da ya kamata ka fara yi shine daga nan gun za ka ga inda aka sa a Tecno Spark 10C Abuja, Nigeria, an sa maka a ƙasa, an sa da green ɗin rubutu, an sa active now. Me hakan yake nufi? Hakan yana nufin wannan ita ce wayar da ake amfani da ita akan wannan Facebook ɗin. Ma'ana wayata kenan wacce nake amfani da ita yanzu nake muku wannan bidiyon, ita ce wannan wayar akan nan gurin. So idan ka taɓa a nan gurin inda aka sa see more ɗin nan, sai ka taɓa shi a nan gurin kamar haka. A nan gurin za ka ga dukkanin wasu wayoyi da aka yi login ɗin account ɗinka a kansu. Maybe wani yana bibiyan ka, ko kuma ka sai da wayanka da account ɗinka a kai, wani yana amfani da shi wajen cutar da kai da sauransu, ko iya kallon duk chatting ɗin da kake da sauransu. So a nan gurin za ka duba ka gani wacce waya ce ba taka ba a nan gurin. Ka gani, da in duba a nan gurin na san cewa duk wannan wayoyin tawa ce, ga nan sunanta ne Spark 10C. Amma daga ƙasan nan an nuna min cewa Infinix Hot 10, an ce min Kano, Nigeria. Kaga an nuna min cewa akwai wata waya mai suna Infinix Hot 10 wanda account ɗina yake kanta. So ya za a yi in magance wannan matsalar shine zan danna akan wannan wayar kamar haka. A nan gurin ga wasu alamar three dot nan, sai ka taɓa su. Da zarar ka taɓa su suka guri kamar haka. Me za ka yi a nan gurin? Kawai kai tsaye shine aka danna aka sa sign out ɗin nan, log out, sorry, log out, gashi nan na biyu, not you, sai aka ce log out, sai ka taɓa log out kamar haka. To shikenan, na cire wannan waya akan jerin wayoyin da Facebook ɗina yake kansu, wanda da zarar duk mutum da ya zo ya duba, idan yana amfani da account ɗina, zai ga cewa wannan account ɗin yanzu babu shi. To haka zaka rinƙa bi dukkanin wayoyin, zaka iya cire su gaba ɗayan su, kowacce zaka iya bi ka cire ta, ka yi log out ɗinta gaba ɗayan su, ko guda nawa ka gani akai, wanda hakan zai bai wa account ɗinka tsaro, ka gane? Ok, so sai mu tafi baya. To da zarar mun dawo baya, a nan gun kuma daga gaba za ka ga inda aka sa changing password, change password ɗin nan, sai ka taɓa shi a kai. Shi kuma wannan gun zai baka dama ka canza password ɗinka. Misali kana amfani da number wayanka a matsayin password, wanda shi ma rauni ne mai matuƙar gaske wanda yake taimakawa wajen ƙwace maka account ɗinka. Ba a amfani da number waya ko kuma wasu lambobi 1234 a matsayin password, wanda wannan iya taimakawa sosai wajen ƙwace muku account cikin sauƙi. Abin da za ka yi shi ka zo nan gun inda aka sa current password ɗin nan, sai ka rubuta misali number wayarka ce password ɗinka, misali wannan ce password ɗinka ka sa, to sai ka sa ta a nan gurin. Sai ka sauko ƙasan nan, sai ka sa new password. Abin da za ka yi shine misali sunanka Abdullahi, sai ka sa misali sai ka sa A, A babba da B, AB 2023 misali, sai ka sa hash hash at at ko alamar dala ɗin nan haka, ko ka sa su a cikin bracket, ka gane? So irin wannan password ɗin su ake sawa wanda zai wahala haka ya ƙwace maka account ɗinka cikin sauƙi. Sai ka dawo ƙasan nan aka ce retype new password, sai ka ƙara maimaita wannan password ɗin da ka sa mai tsaro sosai, sai ka ƙara maimaita shi a nan gurin. Wanda da zarar ka yi wannan zai biya account ɗinka security sosai, ba wani hacker da zai iya ƙwace maka account ɗin nan cikin sauƙi. Sai an yi gwagwarmaya sosai, aƙalla kafin ya gano password ɗinka ma zai iya ɗaukan shekara nawa, a yanda suka yi lissafi zai iya ɗaukan shekara 100 Bai iya gano wannan password ɗin ba. Kaga kuma ba zai iya bibiyar ka har shekara 100 yana bibiyan ka misali, maybe ma shi ma ya mutu kafin lokacin. So wannan hasashe ne dai na masu wannan password ɗin. To abu na gaba shine za mu dawo baya, sai mu je, sorry, sai mu ƙara komawa inda aka sa security and password. To sai mu ɗau sako ƙasa. Abu na uku da za mu yi shine inda aka cewa use two factor authentication, use two factor authentication, sai ka taɓa shi akai. Wannan menene amfaninsa? Wannan shi amfaninsa shine ba wani mutum da ya isa ya login account ɗinka akan wayansa, ko da ka bashi dama, sai an turo maka OTP password ka sa akan wannan wayar, sannan za a samu damar shiga account ɗinka. Ko kai karan kanka baka isa ka shiga cikin account ɗinka ba. Misali yanzu ka yi wa wayanka restore, ko kuma ka canza waya, ko ka canza Facebook ɗinka, ya ka goge shi ka ƙara ɗauko wani, kaga ai dole sai ka yi login sabon account ɗinka akai ko? So ba za ka iya login account ɗin nan ba har sai kamfanin Facebook sun turo maka password, OTP kenan, sun ce maka ka sa. Da zarar ka sa wannan password ɗin, to sun tabbatar da cewa kai ne. Kuma wannan password ɗin za a turo maka shine through number wayanka, wanda idan aka turo maka wannan, ko a ce wayan nan taka bata kusa da number wayan nan bata nan, ba za ka iya shiga cikin account ɗinka ba. To wannan security ne mai ƙarfin gaske wanda ni kaina da shi nake amfani. Ba ma ni kaɗai ba, mutane da yawa wanda suka san menene social media account, yanda ake bashi tsaro, za ka ga suna amfani da wannan hanyoyin. To kuma iya da hanyoyi guda biyu, authentication guda biyu ne. Za ka iya amfani da scanning wajen amfani da application, shine wannan. Kun gan shi nan, wannan scanning ɗin, to shi za ka rinƙa amfani da shi. Idan ka ɗauke shi, za ka yi scanning ɗin shi a wajen kawai, shikenan zai yi lafiya ƙalau ne. Sai abu na biyu shine use text message, SMS. Sai ka taɓa akan na biyun nan, ya fi maka sauƙi. Wannan na biyun ya fi maka sauƙi saboda wancan sai kana da wata wayar ko kwamfuta ko wani abu. To wannan na biyun ya fi maka sauƙi, text message ɗin nan. Sai ka taɓa shi a nan gurin, sai ka zo ka danna number wayar taka a nan gurin wacce kake amfani da ita a kai. Ina fatan kun fahimta ko? So sai ka sa number wayar, let's say ita ce number wayata, banda zeron farko ma za mu sa. So let's say wannan ita ce number wayata. So da zarar mun tashi, abin da za mu yi, sai mu zo nan mu danna continue, continue ɗin nan, sai mu taɓa shi a kai. Sun ce "We limit the number of times you can request code. Please check back in 30 seconds if you need to request a new code." So kun gani sun ce mun gashi za su tura mun, amma sun nuna mun cewa the limit ɗin nawa ya riga ya already, ka gane? So ni already ina da wannan abun akan waya, amma kun ga gashi nan sun turo mun ai password ɗin daga sama. Ga password ɗin nan, kun gan shi nan sun turo mun. To wannan shi yake nuna cewa dole sai na sa wannan password ɗin za a bani damar shiga cikin account ɗina. Idan ban sa wannan password ɗin ba, ba za su bani damar shiga cikin account ɗina ba. So ni na yi ne don in nuna muku. Ina fata kun ga har sun fito da ni ma gaba ɗaya kai tsaye. So wannan a taƙaice shine yadda ake biwa shi wannan Facebook ɗin tsaro, kuma lafiya ƙalau ne. Da zarar ka yi wannan, ba wani mutum da zai iya ƙwace maka account cikin sauƙi. Ina fatan zai amfane ku wannan bidiyon. Kada ku manta da yin sharing da yin liking da yin subscribing na wannan tasha tamu. Na gode.